Sauraro da kallon mu, barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, da fatan kowa ya tashi cikin koshin lafiya. Sunana Ibrahim Ahmad Sabari, ni zan kasance mai jagorancin wannan shiri a safiyar yau. Insha Allah za mu yi magana akan 'yancin Najeriya da ta kasance kwana 3 da suka gabata. A tare da ni akwai manyan baki wanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'i insha Allah. To, manyan bakinmu, da fatan kun iso lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. A tare da ni akwai Malam Aliyu Ahmad Tangaza da kuma Comrade Abdullahi Mustapha. Su za su kasance da mu a cikin wannan safiya, a cikin wannan zaure na wanda za mu tattauna akan ranar 'yanci ta Najeriya, wato Independence Day. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Sai da fatan kowa ya shirya, masu kallo, da fatan kowa yana tare da mu. Malam, ko kuma in ce Comrade Abdullahi Mustapha, watakila da kai za mu fara tambayar.
Ok, faddal.
Mun ce za mu fara tattaunawa ne akan abin da ya shafi ranar 'yancin kai ta Najeriya wanda yau shuɗe tun kusan shekara 59 ne ko?
Na'am.
To, wai menene shi wannan 'yancin, wannan Independence Day din da ake ta magana a kai? Menene shi 'yancin gaba ɗayan shi a dunkule?
Ok, to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina muku fata alkhairi da kuma masu kallon mu baki ɗaya. So a gurguje, ko in ce a taƙaice, shi abin da ake nufi da 'yancin kai, most especially akan ƙasa, shine kamar ƙasa wacce ta kasance a mallaka na Turawa ko kuma wasunsu haka. So inda ake samun 'yancin kai shine da sanda Turawan mulkin mallaka suka danka muku ragaman mulki a hannunku, a lokacin za ku zama cewa kuke gudanar da mulki zallan 'yan ƙasa ba tare da sa hannu ko cewar wasu baƙi daga waje ba. To wannan shine ke tabbatar muku da kun samu 'yancin kai, wanda za ku iya zartar da hukunci, za ku samu constitution naku wanda za ku dinga tafiya a kan shi. To a taƙaice wannan shine samun 'yanci.
Wannan shi ake kira, shi ake nufi da samun 'yanci.
Shine ake nufi da samun 'yanci.
Malam Aliyu, ko kana da wani abin cewa akai?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuma da ce, 'yancin kai shine kamar ka fita daga bauta. Dan ƙarin bayanin da zan yi akai shine, idan aka ce yau mutum ya samu 'yanci, wato wannan ya nuna cewa yanzu ya samu, na farko kamar ya samu dama. Menene dama? Kamar da ba zai iya yin abu akan kanan kanshi ba, dole sai dai a sa shi ko kuma ya zama umarni yake bi. To a daidai wannan lokacin da aka ce ka samu wannan 'yancin kai, to kenan ka samu damar gudanar da komai ba tare da sawa wani ko fitarwa wani ba. So wannan shi zai baka damar aiwatar da wasu abubuwa da yawa. Zai yi kuna ta hangen abubuwa na ci gaba, amma sanadiyar baku da dama ba za ku iya aiwatarwa ba. Saboda me? Kamar yadda muka tashi a misali a Najeriya, Turawa ne suke mulkin mu. Za ka ga a offices Turawan ne gabaki ɗaya, a makarantun ne Turawa ne, komai dai su ne madafa. Amma da ƙarshe a lokacin da aka samu wannan yanci, lokacin ne da aka damƙa musu mulki kuma aka damƙa musu ragama da komai, idan su za su zartarwa.
Su 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa kuwa.
Komai ya dawo hannun Su za su ci gashin kansu.
Komai ya dawo hannunsu. Yawwa.
To masha Allah. Comrade Abdullahi Mustapha, na ƙara dawowa gare ka.
Okay.
Wai shin su wane ne suka yi tsaya kai da fata wajen karɓo shi wannan 'yanci, tun da dai da abu ne na hannun wasu, za a karɓo hannun wasu, watakila akwai wata 'yan gwagwarmaya ko kuma wani faɗi tashi dai, ko za mu iya sanin yadda dai aka haihu a ragaya?
To alhamdulillah, wasu shi akwai wanda ake ce musu founding fathers, su ne kamar waɗanda suka samar da Najeriya, kuma waɗanda suka faɗi tashi da gwagwarmaya don nema mana 'yanci. So bisa ga cewa Turawa sun fara mulki tun 1901, a lokacin suka fara mulkan Najeriya.
Kai. Abin da tsayi.
Abin da tsayi.
Gaskiya ne.
Har zuwa 1st October 1960, a ranar da suka danka ragaman mulki, wanda ya jagoranci an so wannan mulki shine Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Allah ya gafarta.
Allah ya gafarta musu. So wayannan mutane wanda akwai abin da suka yi na kaman haɗaka.
Tsakaninsu da Turawan ko?
A tsakanin mu manyanmu na cikin gida. Su waɗanda suka kwato mana 'yanci din ko suka yi ƙoƙari wajen karɓo 'yanci din, su ne akwai misali daga nan arewa Muna da Sir Abubakar Tafawa Balewa.
karɓo
Muna da Sir Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. A ta can wajen kuma ka koma ta ɓangaren Yarbawa, muna da suna akwai a Obafemi Awolowo. In ka koma kuma ta ɓangaren Inyamurai, akwai Dr. Nnamdi Azikiwe. So wayannan mutane su ne suka zama jagorori a wannan lokaci wanda suka yi gwagwarmaya domin kwato wannan 'yanci. So an sha kai farmaki wajen ansa, so amma Allah bai ba.
Farmaki kamar yaya kenan?
Yawwa, sun ta attempting.
Yaƙi ko me?
A'a, ba yaƙi ba.
A cikin ofis kenan.
Yawwa, a cikin ofis na sun ta ƙoƙari tun kafin an so a ansa, tun a 1950s ma, tun early 50s.
Tun an kai Wajen shekara 70 ko 60 da wani abu.
Yawwa, da yanzu muna kamar shekara 70 kenan kila da samun yanci. To an ta ƙoƙari, an ta gwagwarmaya don a samu, amma lokacin Allah bai ba. Akwai sanda ma an yi yunkuri za a samu, to sai kamar Sir Ahmadu Bello Sardauna a Sokoto, a lokacin da suka duba cewa mutanen arewa kamar ba su da, in an ba da mulki ba su da waɗanda za su maye gurbi gurbin wa'annan offices na su tura
Gurbin da ake
Su turawa.
mulkin mallaka. A lokacin suka yi ta ƙoƙari suka ƙara extending lokacin in favor of mene? Mutanen Arewa.
arewa.
Shine lokacin ne suka kirkira yaƙi da jahilci. Aka fara bin mutane gida-gida, a duk inda samari suke ko dattijai suke, ana karantar da su karatu na dole.
Na boko.
Na boko.
Masha Allah.
To a wannan lokaci ne da suka gama kintsawa, suka samu wasu adadi da suke so, shikenan sai suka fara, suka ci gaba da processing. Shine maka ansa mulki a 1060, a 1960, that's 1st October of 1960.
Shi wannan
So wayannan mutane da na lissafo ma su ne kan gaba, su ne jagorori wanda kuma ƙasa ta naɗe ba ta manta da su ba, kuma ba za mu manta da su a cikin zukatanmu ba.
Gaskiya ne, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta makwancin su.
Allah ya musu rahama. Amin.
Lalle an sha gwagwarmaya kenan.
A sosai.
To, masu sauraro, kuna da fatan kuna tare da mu a cikin wannan tattaunawa akan abin da ya shafi ranar 'yancin kai ta Najeriya. To, bari in dawo gare ka a Dr. Aliyu. Shin kai ma kana ta cewa ne a ɓangaren wannan gwagwarmaya, ko kuma dai misali a ce, ko kuma dai bari in tsallaka kai tsaye in ce za ka iya, ko kuma wani irin dalili ne ko kuma yasa aka fara, ko kuma wani abu ne ya faru da yasa aka fara kabilanci a Najeriya? Tunda dai gashi yanzu abin nan Comrade Abdullahi Mustapha ya ba mu labarin cewa sai da aka haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin mutanen arewa da na kudu, akwai wakilan Inyamurai da na Yarbawa da kuma wakilan arewa. Shin menene ya jawo aka fara wannan kabilanci a Najeriya, tunda da an nuna kamar ana tare?
Na'am. Ƙarin bayani da zan yi, ko kuma in ce bayanin da zan yi akan wannan gibin shine, a lokacin da ake ƙoƙarin samun 'yancin kai, wa'yansu daga cikin su 'yan kudu din haka sun dan fahimci wannan aniya ta su Ahmadu Bello da kuma shi Tafawa Balewa.
Aniya kamar wacce kenan?
Aniyan kamar ta ƙoƙarin ganin cewa wasu gibi da suke ganin cewa ya kamata a ce idan an raba ƙasa mu arewa za mu samu, to sai ya zan babu wannan gibin. Suke ta ƙoƙarin ganin yadda za a yi a ce an samu inda za su samu wannan matsayin da ake buƙata. So a wani daidai wannan lokacin su kuma sai suke ta tunanin to ta wace hanya su kuma za su yi ganin ƙoƙarin cewa wannan abin da ake nema ba a same shi ba arewa. To bayan Allah ya kaddari an samu iya adadin da aka samu kuma aka ba da ƙasa gare su, su da suke so shugabanni a wannan lokacin, abin da yake nan shine akwai abubuwan da suka fahimta daga arewa.
Su ɓangaren kudu.
Su ɓangaren kudu sun fahimci cewa idan lalle in arewa za su ci gaba da mulki kamar yadda suka gani sun yi da kuma irin jajircewar da su Ahmadu Bello suka yi da shi Tafawa Balewa, to fa ba ran da mulki zai dawo hannunsu. Saboda na farko dai mu kamar yadda muke misali, kaga dai musulmai ne kuma Hausa Fulani, wanda al'adarmu tana da alaka da addini. Wannan yasa duk za mu yi abu mukan ji tsoron Allah kuma muka sa tausayi a ciki da imani.
Imani yana shiga.
So a ta wannan hanyar ne yasa suke ganin cewa so lallai idan har ya zama cewa mu ba ma nuna cewa ai wani ba musulmi ba ne, saboda me? Musulunci ya karantar da mu yadda za mu yi adalci.
Za mu yi rayuwa da kowa da kowa,
To sai su ga to akwai matsala. So da haka kenan idan an ci gaba da irin wannan, ya zama kenan ba sanda mulkin zai fita daga hannunmu, wanda kuma wannan sun san cewa lallai akwai matsala. Wanda da a ce mutanenmu na arewa sun bi irin Sau ko kuma irin huɗuba ko kuma irin jawowar da aka yi musu, hanyar da wa'incan manyan suka biyo, da ina tabbatar maka yana da wuya kaga lokacin da za a ce ga wani ɗan kudu ya riki mulkin Najeriya. Wanda har yanzu nake magana da kai, da a ce akwai haɗin kai, har yanzu wannan abin zai iya tabbata.
Da zai zama kenan babu wani zancen kudu ko arewa ko
Ba wani zancen kudu, saboda ne inda aka fara samun inda matsalolin na kabilanci shine mutanenmu na arewa a lokacin da mulki ya fara kubuce musu, wa'insu suka riƙa sun ga suna nuna cewa ai su bari su yanda za a ce nasu ne su ma za su ci gaba da yi. Wannan ya janyo matsaloli da suka kawo mutanenmu su kuma suke ganin cewa to idan haka ne su ma ai idan suka koma bari su ƙoƙarin ganin cewa lallai sun hana kaza. Wanda da dadewa a lokacin Ahmadu Bello da shi wannan Tafawa Balewa suna gaya ma waɗanda suke daidai kamar wanda za su biyo su ƙasa cewa su yi ƙoƙari su riƙe kaza da kaza, wanda idan suka riƙe, in Allah ya yarda mulkin nan ba zai fita hannunsu ba. Duk da yake misali an ɗan fi ƙarfin mu ta gefen boko, amma saboda Allah ya sa misali akwai ilimi na addini wanda shi ya taimaka yasa za a yi jagoranci, na za a samu yin jagoranci na adalci. So wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo matsaloli, aka dinga samun wasu matsaloli daga ɓangaren arewa da kudu, wanda shine har yanzu ake samu.
To, Comrade Abdullahi, ka ji fa, na san kai ma kana da abin faɗa a kan wannan fanni. Shin menene kai ma kake ganin wannan abin dalilin da ya jawo aka fara wannan kabilanci? Ake cewa wannan kabila kaza ne wannan, ko kuma wannan ɗan yanki kaza.
So alhamdulillah, kusan zan ce kusan Dr. Tangaza ya shawo bayani. So amma abin da zan kara shine a bincike da waɗanda masana suka yi a kai na dalilin fara kabilanci tun a wancan lokaci, wanda ya kai da har yanzu ana samun shi a wasu fannuka na Najeriya, shine a 1966, lokacin da matasan sojoji su Meja Chukwuemeka Nzeogwu Kaduna, wanda shine ya jagoranci first contact wanda aka yi shi a 1966, wanda juyin mulki.
tun a wancan lokaci,
Kuma abin da ke faruwa shine da suka tashi yin kuɗin, manya-manyan prominent politicians inda suka kashe su ne kusan gaba ɗaya daga Manya-manyan 'yan siyasa na wannan lokacin kuma masu riƙe da madafun iko, su ne suka kashe su.
manya-manyan 'yan siyasa.
Sirrin mafi adadin yawan mutane da suka kashe su ne daga arewacin Najeriya kuma da yankin Yarbawa. Kuma su wayannan sojoji sun Mejo Nzeogwu Kaduna Inyamurai ne mafiya yawancinsu, kusan kashi 90 cikinsu wanda suka yi kuɗin, manya-manyan wanda suka yi masterminding kuɗin, su Inyamurai ne. Kuma da suka tashi cewa a zarginsu cewa wai abin da suka faɗa, dalilin da ya sa suka yi wannan kuɗin, don suna zargin wa'annan 'yan siyasa din da cin hanci da rashawa kuma da sace da wawuran dukiya al'umma.
dalilin da ya sa
Shine dalilin su na wannan kuɗin. Amma abin da kuɗin ne ya jawo, sai kuɗin ne ya jawo wata fada ta koma kamar ta kabilanci. Saboda a lokacin da sun ce gyara za su yi, abin da suka faɗa da gaske ne, to ya kamata a ce sai su kashe kowane wakilai.
Ba su kashe wata kabila su bar wata
ba. Ba su kashe wata kabila ba su bar wata kabila. So kaga wannan abu yana daga cikin abu na farko da ya fara haddasa kabilanci, wanda za ga har yau har gobe ana zaman doya ne da manja.
Shine yake bin mu gaba ɗaya.
Shine ke bin mu gaba ɗaya. Ana zaman doya ne da manja tsakanin Inyamurai da Yarbawa da kuma Hausawa. A sanda suka yi wannan kuɗin, sun kashe akalla manyan mutane da matayensu 22.
Kuma duk manyan mutane.
Duk manyan mutane. Kuma inda suka yi kisan nan waje uku ne, da Kaduna da Ibadan da kuma Lagos. A nan Kaduna suka kashe Sir Ahmadu Bello da matarsa, Allah ya musu rahama. A can Lagos suka kashe Sir Tafawa Balewa, wanda ya kai ga sun ja shi har cikin daji, suka kafa mai kusa a kai, suka daddatsa shi.
Kisan ma irin na wulakanci.
Suka yi mai kisan wulakanci.
Subhanallah.
A ta can wajen Ibadan sai kashe Samuel Akintola da ya rabe ne. So wayannan su ne manya-manyan mutane guda uku wanda suka kashe, kuma na ɓangaren Hausawa da kuma ɓangaren Yarbawa, bayan yarjejeniya wanda aka yi da su tun 1914 amalgamation.
To Malam Comrade Abdullahi Mustapha, ban katsi numfashinka ba. To masu sauraro, za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah. Da fatan ba za ku matsa ko ina ba, za ku ci gaba da kasancewa da mu cikin wannan tattaunawa ta ranar 'yancin Najeriya wanda ake lakabi da Najeriya at 59. Masu sauraro, a dakace mu.
مبروك لنيجيريا والنيجيريين. نيجيريا 59.
Happy Independence Day for Nigerian people. Nigeria 59.
To masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan dandali namu wanda muke tattaunawa akan ranar 'yanci ta Najeriya. Dr. Aliyu, da fatan dai kai ma ka dan huta kuma ka dan nishadantu, da na ga har an saka wasu baki ma wanda ba 'yan Najeriya ba suna taya murna karɓar wannan 'yanci. To Allah ya saka wa da kowa alkhairi.
Amin.
Dr. Aliyu, shin bayan karɓar wannan 'yanci, wani irin hali Najeriya ta tsinci kanta bayan an karɓi wannan 'yanci? Tunda da ana cikin mulkin mallaka, to bayan an shigo an karɓi 'yanci, ya zama na cewa 'yan ƙasa su suke juya komai, sun karɓi komai a hannunsu. Wani irin hali ƙasar ta tsinci kanta a ciki?
Na'am. A lokacin da aka karɓi mulki aka danka ta ga 'yan Najeriya, wanda kamar yadda aka maka bayanin wa'annan shugabannin, so gaskiya an samu canji. Canjin da aka samu shine kaman abubuwa waɗanda su wa'annan shugabannin ƙudirin hadafin da suke da shi na ganin cewa an samu 'yanci shine na yadda za a yi a ce ɗan ƙasa zai samu walwala, ɗan ƙasa zai iya yin abin kanshi, misalan kaman irin abubuwa inda da su aka dogara, irin harkokin noma, aka ga ya za a yi a inganta noma, ya za a yi ilimin nan da ya karanta shi ma a ga cewa an same shi yadda ya kamata, An bunƙasa ilimi.
An bunƙasa.
Wa'annan abubuwan suna ɗaya daga cikin manyan abubuwan da aka fara yi, da kuma yankunan da aka ɗan aka yi shugabanni su ma wanda su ma za su taimaka ta ganin cewa duk wasu manufofin da ake da su na yadda za a yi a raya ƙasa, saboda a lokacin da aka baka dama, aka ce yanzu an baka dama, to za a saka ido na a ga me za ka yi. So a lokacin su yi ƙoƙarin ganin ya za su yi su kafa ƙasar, ta wace hanya ne, kuma ta ya za a yi a ci, shine hanyar bunƙasa noma, da kuma ya za a yi a ilimantar da mutane, wanda da wannan ilimin ne shine za a samu sauƙin da za a yi a jagoranci al'umma kuma a fitar da mutane daga cikin jahilci.
To, Comrade Abdullahi Mustapha, ka ji abin da dan uwa Dr. Ali ya yi magana a kai. To abin da za ka kara mana a kai duk a ƙarƙashin wannan magana shine kamar wani irin manya-manyan ci gaba aka samu bayan karɓar wannan 'yanci da aka yi a Najeriya?
To, alhamdulillah, ba za mu ce ba a samu ci gaba ba, kuma za mu ce an samu ci gaba. Dalilin da na faɗa wannan magana guda biyu shine ci gaban da aka samu, za mu ce compare to wannan lokaci sanda aka ansa 'yanci zuwa ga yanzu, an samu hanyoyi, an samu manya-manyan gidaje. Amma in ka cire wannan, in dai za mu yi magana ta gaskiya, ci gaba da ake cewa ci gaba na ƙasa, gaskiya Najeriya muna baya, ba mu samu ba.
Ta kowane fanni, misali a ce ko ta ɓangaren lafiya ko ɓangaren noma ko tattalin arziki, ta kowane ɓangare ba mu ci gaba ba?
Gaskiya ta kowane ɓangare ni na ce ba mu samu ba.
To mai sauraro zai so ya ji dalilin da ya sa ka faɗi wannan maganganu.
Yanzu abin da za ka duba, da misali da ka ce ta ɓangaren noma, a wancan lokacin zamanin da ko na wancan lokacin mulkin su Ahmadu Bello da Tafawa Balewa, a lokacin ai kasan ba amfani da mai.
Ba ma san
Da me ake amfani? Da noma.
Tabbas.
Ko da noma lokacin da suka yi dala na abin gyada, Dalan gyada, ga suna auduga, suna abubuwa dama, ana noma shinkafa.
Dalan gyaɗa.
Lokacin ana cin abinci sufficiently a nan mu Najeriya. Manoma suna yin cash crop, suna yin noman kuɗi, suna yin ta abinci. Akwai hada-hada sosai Na harkar noma, wanda mu da kanmu muke ciyar da kanmu, ba mai ciyar da kanmu. A lokacin nan ma sai dai mu daga Najeriya ake cire mu wasu ƙasashe iri.
A da an ba shi muhimmanci kenan. A kai musu wanda za su
A kai musu wanda su ma su shuka su fara samun amfanin noma. So amma yanzu in ka duba yadda kullum yanzu rigima ma ake yi, taya ma za a koma ana wannan noman ma mu ya zama da cewa muna ciyar da kanmu. Kullum shinkafa shigo da shi ake yi, abin sakace, toothpick, shigo da shi ake yi, brush wanda ake goge baki shigo da shi ake yi. So haka ko ina ku ci gaba cikin wannan al'amari?
To baka ganin wani ci gaba ne yasa ake shigo da shi din, ko shi duk ci baya ne?
A'a. A wannan ba ci gaba ne, wannan ci ba ne. Dalili kuwa, a ƙasar mu ta Najeriya Allah ya bamu duk abin da ake buƙata wajen ma'adanai. Allah ya albarkaci ƙasar mu, Allah ya bamu mutane masu yawa. To me muke jira? Abin da muke jira shine kawai mu samu shugabanni na gari wanda za su tsaya tsayin daka domin ganin cewa an yi amfani da duk abin da muke da su a hanya da ta dace. Amma kaga ba a yi.
Kenan tun bayan gushewar su waɗancan manyan jarumai zakakurai da suka shuɗe, har yanzu ba a samu wani da ya tsaya kenan a cikin shugabannin da suka shuɗe wanda ya farfado da wannan noma ba kenan?
Ba a ce babu ba, saboda duk shugaban da ya zo, duk lalacewansa, akwai abubuwan da yake tabukawa na alkhairi, amma abubuwan da suke ne baya kaiwa to standard yadda ake so kuma yadda za su amfani kasa. Kamar misali Janar Murtala Ramat, Muhammad Murtala Ramat, kaga ya yi ƙoƙari da ɗan lokacin da ya samu.
Ta wani ɓangare kenan?
A lokacin da ya hau, ƙasa ta fara bunƙasa, ƙasa ta fara dawowa kamar za ta koma lokacin su Ahmadu Bello. Amma kuma kaga sai bai yi tsawon rai ba aka kashe shi sanda aka yi juyin mulki.
Kuma da
Yawwa, sanda aka yi juyin mulki aka kashe shi. So yanzu misali in ka duba, akwai ƙasashen da muka samu yanci kusan wuya ɗaya da su, a lokaci ɗaya da mu da su.
Muna kafaɗa da kafaɗa da su kenan. Wurin karɓar yanci.
Yawwa, muna kafaɗa da su wajen samun yanci. Amma yanzu ka je ka duba ƙasashen, za ka same shi suna da wuta.
A nahiyar Afirka kenan?
Eh, da nahiyar Afirka da ma wanda ba nahiyar Afirka ba, akwai su da yawa wanda kusan muna yaya da kanwa ne haka muke da su wajen samun wansan da muka samu yanci.
Wurin karɓar yanci.
Za ka same su akwai wuta 24 hours, wuta ba ta daukewa, akwai tsaro. Wannan shine babban abu. In ka cire tsaro, suna da asibitoci, suna da hanyoyi, suna da makarantu, akwai ilimi. Amma mu yanzu a Najeriya in ka duba gaba ɗaya babu wannan. Magana ta Allah kenan, tsakani da Allah. Yanzu kuma babu ƙasar da za ta ci gaba ko kuma tattalin arzikin ta ya bunƙasa ba tare da an samar ma wannan ƙasar da tsayayyen tsaro ba da kuma ilimi. Wannan abu biyu su ne ke sa ƙasa Su ne ke riƙe ƙasa.
Shine yake riƙe ƙasa. To kuma duk yanzu ana da ƙarancin su kenan a cikin ƙasar mu tana babu ne ko kuma sun yi karanci?
Gaba ɗaya babu su. A'a, babu.
Subhanallah.
Babu. Abin da ya sa babu, saboda yanzu tsaro ya kai lalacewan shi ya kai less than 50%.
Subhanallah.
Tsaron da muke da shi, abin da za ka lura yanzu, ko yau jami'an tsaro misali na police gaba ɗaya ba su wuce 400,000 ba a population na mutane kusan sama da miliyan 200.
Gaskiya ne.
Kuma abin da zai baka haushi, abin takaici shine cikin kashi 80% na wannan jami'an tsaro gaba ɗaya suna kan VIP, wato suna kan manyan mutane.
Manya-manyan mukamai.
Suna kan suna gadin gwamnoni, suna gadin ministoci, suna gadin sanatoci da 'yan House of Assembly da gidajen shugabannin ƙasa wanda suke ritaya da ko masu wane ne.
Suna gadin manya-manyan. Subhanallah.
Su ko babu ci gaba.
Gaskiya.
Ya kamata a ce
Ci gaban ya kare akan wasu 'yan tsirari kaɗan.
Abin ya kare akan wasu 'yan tsirari kaɗan. Ya kamata a ce yanzu Najeriya a lalace, Najeriya tana kera jiragen sama, muna kera jiragen ruwa, motoci ko ba magana, duk ƙasashen nan na Afirka mu muke raba musu. Ya kamata a ce ma yanzu in wata ƙasa ma Afirka ta gaza, Najeriya ita ce za ta ɗau kuɗi Nauyin tallafa mata kamar yadda muke yi a da.
nauyin tallafa mata.
Amma mu kan mu abun bakin ciki, abun haushi, har yanzu Najeriya wai neman bashi take, kuma har yanzu akwai bashi a kanmu.
Subhanallah. To Comrade Abdullahi Mustapha, gashi an kwararo bayanai, gashi ko kaso 1% abubuwan da ya kamata a tattauna ba a tattauna ba, ana ɗaga mana hannu cewar lokaci yayi. So a gurguje, wani irin kira ne yanzu kai gare ka zuwa ga manyan shugabanni wanda a yanzu suke da madafin iko da abin da ya shafi rayuwar da ya kamata a ce an bunƙasa ta zuwa daga yanzu zuwa nan gaba, a gurguje?
So wallahi a gurguje shine abin da muke kira ga shugabanni ko da yaushe su zamanto masu adalci, su zamanto cewa masu tsoron Allah da su kansu talakawa.
Talakawa su ji tsoron Allah, kada wani ɗan kabila na ne, a wani ɗan gidanmu ne, makocinmu ne, ya kuke da shi? In dai bai cancanta ba, ka je ka sa mai ƙuri'a ka, kai ma ka zalunci kanka kuma ka zalunci ƙasa. Kuma su shugabanni, abin da ya kamata su yanzu, za su ajiye duk wani bukatun kansu ne, su ajiye, su tabbatar da cewa mutane suke wakilta ba kansu ba. Kamar misalin dan kuma baya a gurguje, lokacin kaga akwai su Sir Ahmadu Bello da su J.S. Sarka da su Malam Aminu Kano, zaka same su duk ba jam'iyyunsu ɗaya ba, amma in abu ya taso na ƙasa, za su bar duk wani Za su ajiye jam'iyya, su ajiye kabilanci da su waye, su zo su haɗu su tattauna.
Za a ajiye jam'iyya.
Malam Aminu Kano yana opposition ne, yana jam'iyyar adawa da ta Sardauna, amma lokaci-lokaci yana zuwa ya samu har gida, ya je samu Ahmadu Bello Sardauna, domin mai domin su tattauna akan matsalolin mutanensu kuma da meye mafita. To in shugabanninmu za su yi adapting irin wannan policy din, to ina mai tabbatar maka da cewa za komai zai daidaita kuma komai zai zama normal.
To masha Allah, comrade, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar. Dakta, sai abin da za mu ji kai ma da gare ka, wani kira gare ka zuwa ga Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya, tun da kan shugabanni har zuwa talakawan gari?
Na'am, kamar yadda kuma da ya faɗa shine abin da muka rasa shine shugabanci, leadership, wanda ta ƙarƙashin wannan shugabancin ne ake samun duk wani ci gaba da ya zayyano wanda ya kamata a ce yanzu muna da shi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya faɗa, yanzu misalan kaga muna da matsala kan tsaro, wanda tsaro shine babban abu. Misali, inda aka ce a ƙasa babu amana, ai an samu matsala sosai.
Babba mako.
Wanda kuma wannan yana janyo haka ne dalili saboda rashin shugabanci. Kai kanka yanzu kana jin tsoron a ce za ka je gari kaza, ko kuma ka ce kayi report a police station ko nuyi, a ce 'yan sanda ko sojoji sun ki nuna effort ɗinsu. To ba laihinsu ba ne, daga shugabanci ne. Za ka tarar da yanzu a police station bindiga ta sama da 100, amma kila ta shekara 10 ba a harba ko ɗaya ba. To yanzu ya za ka haɗa wanda yake da bindigar ta shekara 10 kila ko har ba ta taɓa yi ba, da kuma ɓarawo ko kuma wani mai wani kidnapping ko waye yana da bindigar da take current one, updated bindiga, wanda kila zai iya harba alburushi 100 a cikin minti 1, sai kuma ta kasi ka dinga baka ma san za ta tashi ko ba za ta tashi ba.
Harba kalabe.
To gaskiya rashin shugabanci da shi yake haddasa mana inda matsalolin da muke da su, wanda muna kira daga shugabanninmu da su yi ƙoƙari su ga cewa sun kamanta adalci, cewa Allah zai tambaye su. Kuma idan kai adalci karan kanka, zaka samu natsuwa kuma zaka samu lada. Su kuma na ƙasa, su kuma su tabbatar da sun jajirce, sun zaɓi waɗanda suka cancanci a zaɓe su.
To masha Allah, Dr. Aliyu, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bayar tare da Comrade Abdullahi Mustapha. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri ta tattaunawa akan abin da ya shafi 'yancin Najeriya, kuma kun ji yadda muka kwararo bayanai, da fatan an karu kuma an ilmantu da waɗannan bayanai da 'yan uwa suka kawo. Daga haka nake ƙoƙarin muku sallama. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta New Africa a ko da yaushe a cikin gidajenku. Ma'assalam.
Najeriya uwa, Najeriya uwa, mu ƙasar mu ba raina ta ba, dan ta fi mana.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar duka.
Da sunan mai rahama makagin wanda ya yi mu ƙasa ƙasa, shi fayo mu kala kala na ƙabilu zaune cikin ƙasa. Shi ya halasta mu rayu tare da juna, ya hana yin kisa, ya ni'imomi da yawa, wajibi ne ai gode masa haka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
Rabbi salati mai yawa kai ta yi ga Muhammadu mai maka. Sa'alinsa su Fatima fitulun Allah masu haskaka. Yarda da zaɓaɓɓun sahabbai mazan jiya tuni sha Masu riƙe tafarki na da da na yau da na gobe su